Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kanal Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haba Naila, haba Naila, ya za ki min haka? Ba ki fa faɗa min su waye ba, don Allah ki tashi ƙanwata. Ƙanwata, ƙanwata ki tashi. Kin ce su bakwai ne, su waye bakwai ɗin? Da ƙarfi yake magana yana jijjiga ta. Su Abba da Safwan da ƙyar suka ɓamɓare Ubaidillah daga cikin gawar Naila. Nan ya hau bige-bige, wannan shi ake kira tashin hankali, wanda ba a sa masa rana. Mutuwa kuwa ba ta sallama, da lokaci ya yi sai tafiya. Da ƙyar Abba ya jawo Ubaidillah suka fita harabar wajen asibitin. Abba ya ɗaga waya ya kira Malam Liman na unguwar tasu, yake sanar da shi akan cewa yarinyar ta cika. Allah ya mata rasuwa. Abba yana gama faɗa wa Malam Liman ya kira wasu aminansa ya ce don Allah su zo da mota babban asibitin specialist, za a ɗauki gawa ne. Ubaidillah na tsaye lokaci guda ya nemi hawayen da ke zuba a idonsa ya rasa. Idonsa ya kafe babu ruwan hawaye. Ajiyar zuciya ya koma saukewa ba ƙaƙƙautawa. A can ciki kuwa Inna da Ummi su ne suka kama Mama suka yi waje da ita, yayin da Umma ta kama Anty Umma da Rabi'atu ta yi waje da su suma. Abokan Abba sun zo su uku da manyan motoci guda uku da mutane biyar. Na aka tsaya maganar sa hannu a ba da gawar Naila don a je gida a mata sutura, a kai ta gidanta na gaskiya. Da misalin ƙarfe 7:30 na safe, tsaye suke sanye da kakin sojoji a jikinsu. Zaidu sai je ka dawo yake yi, ya kasa zama, sai trying ɗin lambar Ubaidillah yake, amma yanzu kwata-kwata wayar ba ta shiga. Switch off ake ce masa. Cike da damuwa gami da faɗuwar gaba ya ɗago, suka haɗa ido da Kebi. Ya ce, "Kebi, har yanzu fa Ubaidillah shiru, anya lafiya kuwa? Gaskiya ni jikina baya bani lafiya, rabon da mu yi magana da shi tun da ya ce min ya kusan shiga Bauchi. I thought he will call me so that ya sanar da ni cewa ya isa lafiya, but shiru fa." Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. Kebi ya ce, "Gaskiya ni ma jikina yana bani ba lafiya ba. Jiya na ɗauka gajiyar hanya ce ta sa shi mantawa da mu, shi ya sa bai kira mu ba. Amma kuma Ubaidillah baya makara wajen sallar asuba, kuma baya rabuwa da wayarsa a kusa da shi. Kuma da asuba ɗin ni da kai duk mun kira shi bai ɗaga ba. Gaskiya ya kamata ka kira Umma ka tambaye ta, tunda ita ma mama ka kira ba ta ɗaga ba. Gaskiya ba na tunanin akwai lafiya." Zaidu ya ce, "To ta ya Umma za ta sani? Ko da yake bari na kira ta. Idan ya so sai ta aiki Afnan da Manal su je su gani ko lafiya." Zaidu ya hau dialing ɗin lambar mamansa, cikin sa'a kuwa a lokacin ita wayar yana hannunta. Suna tsaye a waje ana jira doctor ya zo ya sa hannu a bada gawar Naila. Ta ji wayarta na neman agaji. Tana dubawa ta ga Zaidu ne ke kiranta. Ita ta ma manta da kiransa shaf. Ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ina ma aka ga nutsuwar kiraye-kirayen. A lokacin Anty Umma tana rungume a jikin Umma, ita da Rabi'atu suna kuka mai ban tausayi. Umma ta ɗan ɗaga kansu ta tashi ta koma gefe tana sharɓa hawaye da hijabinta kafin ta yi ƙarfin halin ɗaga wayar Zaidu. Sallama ya mata ta amsa, a yadda ya ji muryarta nan take ƙirjinsa ya ba da dam-dam. Cikin damuwa ya ce, "Umma, lafiya kuwa? Ya na ji muryarki kamar kina kuka, me ya faru? Don Allah Umma ki faɗa min me ke faruwa. Haka kawai na ji jikina yana bani gida ba lafiya ba. Jiya Ubaidillah ya taho Bauchi, ina ta kiran wayarsa bai ɗaga ba. Yanzu kuma ba ta shiga. Har ta mama na kira ta bata ɗaga ba. Yanzu kuma na kira ki na ji muryarki kamar kina kuka. Don Allah Umma, me ke faruwa?" Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. Duk yadda Umma ta so ta daure kar ta yi abin da zai sa Zaidu ya gane, amma ta kasa. Bata san lokacin da wani sabon kuka ya ɓarke mata ba. Cikin kuka ta ce, "Zaidu, duk abin da kake yi ka ajiye ta ka taho Bauchi yau ɗin nan kuma a yanzun. Zaidu babu lafiya. Zaidu ba ƙalau ba. Zaidu, mama ba za ta iya ɗaga waya ba. Na tabbata ba ta san ma inda wayar take ba. Zaidu, abokinka yana cikin babbar damuwa da tashin hankali. Zaidu, Naila ta rasu. Naila ta rasu. Zaidu." Umma ta sake fashewa da kuka. Zaidu bai san lokacin da wayar da ke kunnensa ta faɗo ƙasa ba. Ya zube a ƙasa, ji yake kamar mafarki yake yi. Gabaki ɗaya wani duhu ne ya ziyarci ƙwaƙwalwarsa da idanunsa.
Ganin hakan ya sa Kebi saurin ɗaukar wayar ya sa a kunnensa. Banda shashsheƙar kuka babu abin da yake ji na tashi. Cikin tashin hankali Kebi ya ce, "Umma, lafiya kuwa, me yake faruwa ne?" Cikin kuka Umma ta ce, "Rasuwa aka yi, ƙanwar abokinku ce ta rasu yau da safen nan. Ta cika a asibiti. Yanzu haka ma muna asibitin muna jira likita ya zo ya sa hannu a ba mu gawarta mu je gida. Idan da hali, don Allah ɗana ku taho yanzun nan ku samu jana'izarta. Ka taimaka wa Zaidu don na san yanzu ba zai iya wani ƙwaƙƙwaran motsi ba." Tana gama faɗi ta ajiye wayar don ta san da maganar Zaidu na cewa yana son Naila, zai jira ta ya aure ta. Kallon tausayi Kebi ya hau bin Zaidu da shi ganin yadda ya zube a ƙasa kamar ba shi ba. Tunani Kebi ya hau yi. Yanzu a ce za su tafi a mota ai ba za su samu jana'izar ba. Yanzu me ye abin yi? Ya tambayi kansa, nan take ya fice da sauri har yana tuntuɓe. Kebi bai zarce ko'ina ba sai gidan General of the Army, don ma shi ne ya sa aka bar shi ya shiga. Nan ya samu ganin General of the Army yake faɗa masa abin da ya faru. Duk da yana jin haushin abin da Ubaidillah ya yi na barin aiki, amma ba shi ya hana General jajantawa ba. Kebi ya ce, "Sir, na zo neman permission ne, za mu tafi Bauchi yanzu saboda mu samu jana'izar." "Ta yaya za ku ce za ku tafi bayan kun san yau akwai meeting? Wanda ya mutu ai ya mutu, Allah ya ji ƙanta, but babu inda za ku je. Ina shi Zaidun yake?" Wani kallon rashin imani Kebi ya bi Janar da shi kafin ya ce, "Zaidu yana can a ɗaki, baya cikin hayyacinsa." Janar zai sake magana ya ji muryar matarsa Hajiya Jamila tana cewa, "Allah ya ji ƙanta. Amma dole sai kun bi sa ne? Wai ma ba jiya shi ya bar aikin ba?" Kafin Janar ya yi magana sai suka ji muryar ‘yarsa Hanan, "Haba Daddy, haba Daddy. Anya Daddy akwai imani ko a ranka?" Ta fashe da kuka lokaci ɗaya ta ci gaba da magana, "Daddy, ka sha yabon Kaftin Ubaidillah a lokacin da yake sadaukar da rayuwarsa domin ya ɗaga darajarka. Dan ƙaddarar sharri ta gifta masa wanda duk idanuwanku suka rufe kuka kasa fahimtarsa. Na ɗauka kowa a barracks ɗin nan ya fahimci halin Ubaidillah, ashe duk ba haka ba ne. Shi da ko maza baya kulawa, ta ya zai kula wannan kucakar ƙauyen Rumaisa, yarinyar da ko class ba ta da shi. Gudun wulaƙanci ya saka shi ajiye aikinsa duk da so da ƙaunar da yake yi wa aikinsa. Yanzu kuma a ce ƙanwarsa ta rasu za su je, Daddy ka ce ba za su je ba. To wallahi sai sun je. Idan kuma kana neman daƙushewar wannan barracks ɗin, in kana neman daƙushewar wannan barracks ɗin nan Daddy, bismillah ga hanya nan, amma tafiya dole sai sun je, ni ma kuma zan bi su." Tana gama faɗi ta haura sama aka bar Janar da matarsa baki sake suna kallon yarinyar tasu. Juyowa Janar ya kalli Kebi, Kebi ya sara masa ya juya ya fice. Komai ta fanjama fanjam don ya ji zuciyarsa ta ƙeƙashe shi ma. Part ɗinsu ya koma ya samu Zaidu zuba a ƙasa yadda ya bar shi. Ba su wani tsaya ɗaukar kaya ba, Kebi ne dai ya sauya kayansa daga kaki zuwa kayan gida, riga da wando. Amma Zaidu ya kasa wannan. Sun fito kenan sai ga wani sergeant da saƙo daga wajen ɗiyar General of the Army. Karɓar saƙon Kebi ya duba ya ga ashe leta ne ta yi rubutu kamar haka. "Kebi, Daddy ya hana ni fita, ƙarshe ma ya sa sojoji tare ni. Amma ku je filin jirgi yanzu, na siya mana seat mu uku. Jirgin zai tashi nan da one hour. Tsakanin Abuja da Bauchi in dai a jirgi ne 2 hours ne kawai, don haka ku tafi yanzu. Na ba wa Zee tawa kujerar, insha Allahu za ku samu jana'izar. Na kira Zee na faɗa mata yanzu Sergeant Monty zai kai ku airport, ku hanzarta please." Kebi yana gama karanta saƙon ya yi murmushi gami da cewa, "Allah ya biya ki Hanan. Allah ya biya ki Hanan, harka da 'ya'yan manya akwai daɗi, komai nasa a sauƙaƙe." Kebi ya juya zai yi wa Zaidu magana sai ga Zee kamar an wullo ta cikin tashin hankali ta ce, "Yanzu Hanan take faɗa min mummunan labari." Kebi ya ce, "Mu je dai yanzu tukunna, kar mu makara." Mota suka shiga, Sergeant Monty ya ɗauki hanyar airport. Zaidu tunda Umma ta ce masa Naila ta rasu ya kasa bambance yana duniya ne ko akasin haka. Burinsa kawai ya je ya ga ƙarya ne Lovely ɗinsa tana nan. Sai wajen ƙarfe 9 kafin aka samu doctor ya zo ya sa hannu aka ba da gawarta. Ubaidillah na tsaye aka fito ana tura gawarta. Ganin abin yake kamar shirin fim. Har aka saka ta a baya a ɗaya daga cikin motar abokan Abba. Wasu mutum biyu daga cikin mutanen da suka zo su ne za su ja motar Ubaidillah da wanda Abba da Safwan suka taho da shi.
Bayan an gama komai Inna ta ce ita za ta zauna da Hafiza su wuce kawai. Haka kuwa aka yi. Har sun fita sun fara jan mota Hafiza ta farka a haukace. Drip ɗin da aka ɗaura mata ta fuske shi ta duro daga kan gadon. Da mugun gudu ta ɗauki hanyar wajen asibitin tana ihu tana cewa, "Wayyo Allah na Naila ta, wayyo Allah ‘'yar uwata, ina ‘'yar uwata, wayyo zan mutu." Da gudu Inna ta bi bayanta, a lokacin motar su Ubaidillah ne bai kai ga barin asibitin ba. Amma har sun ba ta wuta. Yana cikin motar ya ji ihun ƙanwarsa, da sauri ya fito. Can ya hango ta kuwa tana gudu tana ihu, bata ma san inda za ta je ba. Inna tana cewa, "Don Allah ‘yan uwa ku taimaka min ku riƙe min ita." Wasu kuma sun ƙi riƙe ta ne don sun ɗauka mahaukaciya ce. Da mugun gudu Ubaidillah ya taro ƙanwarsa, tana ganinsa ta sake rushewa da kuka. Jawo ta jikinsa ya yi yana bubbuga bayanta, sannan suka jira Inna ta ƙaraso wajen. Suka shiga mota sai gida. Unguwar su Ubaidillah kamar an buga tambari haka jama'a suka cika. Har ba masaka tsinke, saboda lokacin da Abba ya kira Malam Liman ya faɗa masa yarinyar ta rasu, shi kuma ya faɗa wa jama'ar unguwa. Shi ya sa kafin su iso unguwar ta cika da mutane. Bare ma Naila da take da jama'a saboda gagararta ta shiga nan ta fita can. Ga hidima da jama'a, shi ya sa nan da nan jama'a suka cika layin unguwar tasu. Da ƙyar aka samu aka wuce bayan an wangale gate ɗin gidan gabaki ɗaya. Direct aka wuce da gawar Naila ɗakin mama domin a yi mata wanka. Lokaci ɗaya mama ta nemi kukan da yake idonta ta rasa su, ji take idon ya bushe ƙamas. Tana zaune a gefen gawar su Umma da Ummi, wato mahaifiyar su Rabi'atu. Suka shigo da ruwan zafi wanda za a yi wa Naila wanka da shi suka ajiye. Suka dubi mama wacce ta kafa Naila da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Umma ta zo ta zauna kusa da mama ta dafa ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri ki tashi ki fita. Za mu wanke ta ni da maman Safwan." Girgiza kai mama ta shiga yi gami da cewa, "A'a Umma, zan tsaya na yi wa ‘yata wanka. Don mu yi sallamar ƙarshe, ku zo mu yi mata kawai. Zan wanke ‘yata. Kin gani ko Umma? Jiya iwar haka ina tare da ‘yata wasa da dariya. Umma, wai yau ga ta nan kwance a gabana. Ina so na ce mata ina son ki ‘yata ko da sau ɗaya ne ta bani amsa. Amma ina, hakan ba zai yiwu ba. Jiya har faɗa sai da na yi mata, ashe duniyar ma gabaki ɗaya za ta tafi ta bar min. Umma, kin ganta? Kalli fa ki gani kamar ba ta mutu ba, ko za mu koma asibiti ne a sake duba min ita?" Mama ta ƙarasa maganar tana duban Umma, duk yadda Umma ta so daurewa amma ina, ta kasa. Sai da mama ta ba ta tausayi ta fashe da kuka. Ita ma Ummi hawayen take yi kafin ta yi ƙarfin halin cewa, "Don Allah ku zo mu suturta yarinyar nan a kai ta makwancinta. Don Allah mama ki sa wa zuciyarki salama, ki yi dangana, ki yi tawakkali, ki ɗauki wannan ƙaddarar. Ki ta nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarki. Don Allah." Ita ma ta ƙarasa magana tana share hawayen da suka kasa tsayuwa a idonta. Mama ta ce to a sanyaye. Nan suka yi wa Naila wanka, amma mama ta kasa tsayawa a shirya Naila, don haka Ummi ta yi waje da ita. Wani bedroom wanda yake kusa da na su Nailan aka saka mama a ciki, mutane sai dannarta suke. Suna ba ta haƙuri amma sai dai ta ce hmm. Dan ji take numfashinta ya fara yin down. Ya fara up and down. Hafiza kuwa bayan sun iso gida Inna tana tare da ita a ɗakinsu. Da su Anty Ummu, Rabi'atu, Afnan, Manal sai kuka suke yi. Anty Ummu na zaune ba ta mm ba ta mm. Hafiza kuwa ta rakuɓe a jikin Inna, jikinta sai rawa yake yi. Ƙarfe 10:30 jirgin su ya sauka a airport ɗin Bauchi State, ba tare da ɓata lokaci ba suka nemi taxi. Sai a lokacin Zaidu ya yi magana, maganar kuwa unguwar da za a kai su ne. Tunda Zaidu ya sauka a Bauchi faɗuwar gabansa ya tsananta, idonsa kuwa ya zuba ta kacokan a hanya, zuciyarsa bai sake tsinkewa ba sai da suka doso unguwar su Ubaidillah. Tun daga farkon layi ya ga jama'a, nan ya ji ya fara yaƙi da numfashinsa. Direban ne ya ce sai dai su sauka, in ba haka ba idan ya shiga ba zai iya fitowa da wuri ba. Haka kuwa suka fito. Kebi ganin yanayin Zaidu ya sa shi riƙe Zaidu wanda yake tangal-tangal kamar zai ci ƙasa. Lokacin da su Zaidu suka iso an gama shirya Naila tsaf tana kwance a cikin makara. Gadon mulkin kowa kenan. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gama lafiya. Falo aka fito da ita domin ‘yan uwa da abokan arziki su mata addu'a. Mama, Anty Umma, Hafiza, Ummi, Umma, Inna har da su Manal da Afnan.
Wanda tsoro ya gama kama su. Mama durƙushewa ta yi a gaban gawar, ta ma rasa wani addu'a ne za ta fara karantowa, jikinta sai ƙyarma yake yi. Cikin dauriya bakinta na ɓari ta ce, "Allah ya yafe miki Naila, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya sada ki da annabin rahama. Allah ya saka miki ‘'yata." Daga haka mama ta nemi maganar da ke bakinta ta rasa, abu ɗaya zuciyarta ke nanatawa. Shi ne kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Umma cikin kuka ta yi wa Naila addu'a tare da kalamai masu ban tausayi da karya zuciyar duk wani mai imani. Haka ma su Afnan ba a bar su a baya ba, sun yi wa ƙawarsu addu'a. Su Umma da kowa da kowa an yi wa Naila addu'a, amma ban da Hafiza da take bin mutanen wajen da ido. Ubaidillah da su Safwan suka shigo, ya duka a gaban gawar Naila, hannunsa ya ɗaga sama yana kwararo addu'a. Inda a ƙarshe ya fashe da kuka mai tsuma zuciya. Kukan da Ubaidillah ya saka ya yi daidai da shigowar su Zaidu, Kebi da kuma Zee. Turus Zaidu ya ja ya tsaya yana kallon jama'ar da ke wajen, da ƙarfi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Take Ubaidillah da sauran mutanen wajen suka ɗago suna kallon Zaidu. Da rarrafe Zaidu ya ƙaraso gaban gawar yana binta da kallo kafin ya kalli amininsa. Cikin fitar hayyaci ya ce, "My man, please, kar ka ce min Lovely ne kwance, ita ce kwance a nan. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Please, Mama, Umma, ku ba ni amsa mana. Don Allah, ina my Lovely take?" Ya juya yana kallon Hafiza wacce ta ƙura wa mutanen wajen ido tana bin su da kallo tamkar taɓaɓɓiya. Tun fitowarsu ba ta ce komai ba don ba ta yarda ‘'yar uwarta ba ce kwance a gabanta ba. "My sister, ina Lovely take? Na san ke ba za ki min ƙarya ba." Umma ta ce, "Zaid, ban son shashanci." Ummi ta ce, "A'a, bari a buɗe mai fuskar su gani." Nan Ummi da wata maƙwabciyar su Mama suka warware likkafanin fuskar Naila ya bayyana. Zaidu kusan haukacewa ya ganin abin ba na ƙara ba ne. Ya sa su Umma sake rufe fuskar Naila. Sannan suka yi wa mazan da ke waje magana a zo a ɗauke ta. Ganin hakan ya sa Hafiza sakin ihu. Gami da riƙe makarar gam tana cewa, "Wayyo Allah na, wayyo na shiga uku na. Ina za ku kai min ‘'yar uwata? Don Allah ku ajiye min ita, ba mutuwa ta yi ba, bacci fa take. Don Allah ku ajiye min ‘'yar uwata, wayyo Allah zan mutu, Naila ta. Wayyo Allah ‘'yar uwata, don Allah kar ku tafar min da ‘'yar uwata, ina za ku kai min ita? Mugaye azzalumai, mama kina gani ko? Ya za su tafi min da ‘'yar uwata? Anty Ummu, ki ce su ajiye min ‘'yar uwata." Da ƙyar aka ɓamɓare Hafiza daga gawar Naila aka fice. Ana fita da gawar mama ta yanki jiki ta faɗi. Anty Ummu ita ma ta yi baya-baya ta zube ƙasa, aka bar Hafiza ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.